Bismillahir Rahmanir Rahim. Canjin ƙaddara kashi na huɗu. Ina kuke? Ku yi sauri mu tafi please, Abdul na waje yana jiran mu fa. Cewar Fati da ke ƙoƙarin shigowa cikin ɗakin. Sun isa gidan by 4 na yamma, amma ba ta gidan, ta je gidan Nafi. Dan a cikin wata amma sai ta kwashi jiki kusan sau huɗu ko uku ta je kai wa Nafi ziyara. A ɗakin Hajja suka baje bayan sun gaishe da ita, Safara ta miƙe ɗakinta ta koma, tana shiga ta faɗa kan bed ɗinta. Oh gosh, ta limshe idonta tana karanta Ayatul Kursiyu. Tan ta juya tana ringing, ta miƙa hannu a kasalance ta jawo jakarta da ke can nesa da ita, ta ciro wayar tana kallon screen ɗin. Suhailat ce ke kiranta. Ɗauka ta yi tana murmushi, "Ya dai malama Suhailat?" Suhailat ta yi murmushi, "'Yan mata, ya hutu, ya su Hajjo?" Safara ta ce, "Lafiya lau wallahi, ya mai house?" Suhailat ta ce, "Yana nan kalaulau. Dama PC ce ta ce na kira ki, kin san dai gobe speech and prize giving days." Dafa goshi Safara ta yi. "Oh my Allah, wallahi na manta kwata-kwata." Suhailat ta yi dariya, "Dole aiki manta tunda kina ta shan hutu a banki. To, ki dai shirya gobe by 6, PC na neman mu duka." Safara na ƙoƙarin riko hannun Aliya da ta shigo ɗakin, ta ce, "Okay, zan shigo insha Allah." Suka yi sallama. "Aunty, I want chocolate," Aliya ta faɗa tana kwanciya kan cinyar Safra. Kafin Safara ta yi magana, Adnan ya shigo ɗakin da gudu. "Anti, ki je Hajjo." Safara ta kalle sa. "Na je Hajjo? Adnan dear, ban gane ba," Safara ta faɗa tana ɗaure fuskarta akan tafin hannunta. Aliya ta kwashe da dariya. "Aunty, he means ki je, Hajjo is calling you," ta yi wa Adnan gwalo. "Oh, I see," Safara ta faɗa tana janye Aliya a jikinta kafin nan ta miƙe ta fita tana shafa kan Adnan da ke bakin ƙofar yana aikawa Aliya harara. Tun kafin ta ƙarasa ɗakin ta haɗu da Fati ta fito daga ɗakin riƙe da plate a hannun Fati. Ta tsaye da Safran ta ce, "Yawwa, kuna da yaji kuwa? Na ƙara cikin ɗan waken nan?" Safra na tafiya ta ce, "I, akwai, ki duba drawer ɗin kicin na farko." Tana ƙoƙarin ɗage labulen ɗakin ta ji muryar Abdul na faɗin, "Hajjo, na ce kada ki damu, na san jibi ne satin da baba ya bawa Safara'u zai cika. Na faɗa miki ni zan auri Safara. Ni zan auri Safara." Wannan furucin da Abdul ya yi ya doki dodon kunnen Safara, gabanta ya faɗi dam. Ya Abdul zai aure ni? No, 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 ta faɗa tana ja da baya. Tana ja da baya, kalaman Abdul na sake yawo a kunnenta. Bata ankara ba ta ji ta yi karo da mutum daga a bayanta. Tana ƙoƙarin juya ta ga kowaye, suka yi ido huɗu da Fati. Dam, ta ji gabanta ya faɗi dan ganin yanayin fuskar Fati ya ɗan canza. Ko da ta ji abin da ya Abdul ya gama faɗa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mai za ta ce wa Fati? Oh my God. Me yasa ya Abdul bai yi shawara da ita ba kafin ya zarce hukunci? Safara sai maganganu take yi a zuciyarta. Dariyar da Fati ke yi ne yasa ta dawo daga duniyar tunaninta da ta lula. Da sauri ta ɗago da idanunta, murmushi Fati ta yi ta sakar mata, "I'm just kidding fa." Kasa gane mai Fati ke nufi ta yi, muryar tana ɗan rawa ta ce, "Ban gane ba, what are you kidding about?" Fati ta gyara tsayuwarta, "Dama ya za a yi ki gane in you are lost in your talk, Safra. I was angry with you. Shine baki faɗa min kuna da garin kuka a gida ba, kika bar ni jiya na ta yawon bin makwabta ina nema." Tana magana tana ɗaura fuska da zolaya. Wani irin numfashi Safara ta saki. "Sorry Fati, na manta ne wallahi. Kin san amma kawai ke amfani da kuka a gidan, kuma ko da na faɗa miki jiya, I'm sure ba za ta baki ba." Fati ta yi dariya, "Wasa ma nake yi fa, na kira Hajji ai ta faɗa mini amma kawai ke ajiye kuka." Tana faɗar haka ta shige ciki. Safara ta bi bayanta a sanyaye. Bayan sun yi fira ta mintuna 30, ya Abdul ya miƙe yana kallon Safara, "Je ki kira su Adnan mu tafi, dare ya fara." Safara ta ɗaura kanta kan cinyar Hajjo, "Ni ina nan fa, na san Hajji ta yi kewa ta da yawa, ku tafi kawai." Fati ta kalli Abdul, "Kana jin ta ko? Baccin mun gama sabawa da cin girkinta shine za ta gudu." Abdul ya kalli Safara, "Ke maza tashi mu je." Safara ta ƙara shiga jikin Hajjo, "Ki faɗa masa Hajjo, ba zan bi su ba." Hajjo ta yi murmushi, "Ku tafi kawai Abdullahi, kada ka damu." Abdul bai tanka ba ya fice abunsa a kule. Ɗakin ta Safara ta koma bayan sun gama cin jollof ɗin spaghetti ɗin da ta yi musu shaf shaf da Hajjo. Kawu Ali baya gari, gobe da safe zai dawo insha Allah. Dan haka hankalin Safara a ɗan kwance yake, amma kuwa shiru har lokacin bata dawo ba. Zama ta yi kan bedside ta buga uban tagumi. Yanzu haka rayuwata za ta kasance kenan bayan duk wannan sagirit ɗin.
Yanzu zan auri ya Abdul, na zama matarsa, sannan na zama kishiyar Fati. Duk irin nuna min soyayyar da ta yi, duk trusting ɗina da ta yi. Ta girgiza kanta da sauri. "No ya Rab, I know my Allah zai min canjin kaddara mafi alkhairi. Duk irin kaddarar da Allah ya min canji da ita, zan amshe ta hannu biyu biyu insha Allahu, don Ubangiji mai ƙaunar bayinsa ne, kuma Hausawa sun ce mahaƙurci mawadaci ne." A take ta shiga lallashin kanta. Sai faman tunani take yi, can ta ji ringing ɗin wayarta. Waƙar Channa Meere from movie Ae Dil Hai Mushkil na tashi. Lumshe idon ta ta yi, ta buɗe a hankali, jawo wayar ta yi tana ƙoƙarin miƙewa don jin kamar ana buga ƙofar gidan ta waje. Bata tsaya duba screen ɗin wayar ba, don lokacin da ta ɗauka tana ƙoƙarin ɗage labulen ɗakin ne ta fita. "Salamu alaikum," ta faɗa da murya mai sanyi. "Wa alaikum salam," aka faɗa in a husky voice. "Please, ki bawa mai phone ɗin wayar shi," aka faɗa cikin murya mai sounding very serious. Tana kaiwa bakin ƙofar take faɗin, "Ban gane na bawa mai waya wayar shi ba. And by the way," ta ɗauke wayar daga kunnenta ta duba screen ɗin, special number ne, ba suna. "By the way, who am asking with?" Tana ta sa hannu kan handle ɗin ƙofar ta buɗe, amma ce ta bayyana daga wurin mai kiran waya kuwa cewa aka yi, "Don't joke around with me, give the phone to the owner. I have to speak to him urgently." Amma bata tanka ba Safara ba, ta shige abinta tana jan tsaki, da gani dai ta kwaso gajiya. Jinjina kai kawai amma Safara ta yi, ta koma ɗakinta tana ba wa mutumin ansa. "See, Miss whatever, I'm the owner of my phone. I think it's a wrong number." Bata tsaya jin mai zai ce ba, ta yi disconnecting ɗin wayar abinta tana cewa, kawai za a damu mutum ba a san irin yanayin da yake ciki ba. Nasir. Bena ta kira sunan shi da ɗan tsawa don ganin kamar ya shiga cikin tunani mai zurfi. Shigowar ta kenan ɗakin bayan sun rabu a falo, ya ce mata zai shiga ya kira abokinsa Salim. Zama ta yi kusa da shi ta ce, "Ka yi magana da Salim ɗin ne? Ya yi booking flight ticket ɗin?" Tsaki Nasir ya ja cike da takaici. This is the last chance ya yi booking flight, don gobe early morning za su wuce Singapore, yana da aiki a can. Miss ya ja tsaki. "No, Bena," ta faɗa ta dafa shi da mamaki a fuskarta. "Why do you look so annoying all of sudden?" Haɗa gidan sama yayi yana twisting lips ɗin shi. Na kira new number ɗin Salim ne dan na masa maganar booking flight ticket ɗinmu, but I ended up calling annoying girl ce ko woman ce oho, even took her voice sound and innocent, but she is total. Bai karasa ba dan dariyar da Bena ta kwashe da shi. Dariya Bena ta yi sosai. "Oh my Nasir, me ya abin yin fushi haka? This girl fa bata san ka ba, kuma bata san shi Salim din ba, dole ta ji haushi. Ai ta yi maka magana rudely, kana ta tambaya ta wanda ba ta ma taba jin sunansa ba. Maybe." Rolling earbuds ɗinsa ya yi, ya miƙe yana cewa, "Whatever, ki haɗa min kayana dai and also sweet spare please, dan seminar ɗin da za mu yi suna da yawa." Bena ta miƙe tana sara masa. "Okay sir," ta faɗi tare suka kwashe da dariya, don haka take masa idan har ya bata oda. Ƙarasa gabanta Nasir ya yi, ya jawo ta jikinsa ya yi hugging ɗinta, ta yi lamo a cikin ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshinsa. "I love you, Bena," ya faɗa yana shafa gashin kanta, ya kai bakinsa kunnenta. "You are the only woman I will love till my last breath." Tafin hannunta ta sa a lips ɗinsa. "Shh, don't talk about your last breath because I want to have to chance to see it. Ni zan riga ka mutuwa." Da sauri Nasir ya sa hannu ya ɗago da fuskar ta don tana faɗar haka ta sadda kai ƙasa. Cikin idon ta ya kalla ya ce, "No, my sweetheart, you know ke ce farin ciki na, ke kaɗai ce macen da nake samun kwanciyar hankali idan ina tare da ita. Bana da san zan taɓa son wata mace face ke. Idan har na rasa ki, to ba zan taɓa soyayya da kowace mace ba. I want to have live a happy life." Saboda haka ya sa hannunsa kan ƙugunsa ya jawo ta jikinsa. "Stop talking about that for now, sai mun ga beautiful children ɗinmu insha Allah." Murmushi Bena ta sakar masa. "Darling, but you know yana da kyau mumini ya rinka tuna mutuwa akwai a kowane lokaci." Kiss ya kai mata a kuncinta. "I know, love, but baby, ya kamata mutum kuma ya rinka yi wa kansa kyakkyawan zato ai." Dariya Bena ta yi tana ƙara ƙanƙame Nasir. "I love you with all my heart, my Nasir." Shi ma ya ƙara matse ta a jikinsa. "I love you more than all the number of stars on the sky, my Bena." Ƙarar alarm ɗin wayar ta ne ya tashe ta daga dreamland ɗin da take. A kasalance ta tura hannunta ƙarƙashin filo ɗin da kanta yake.
Jawo ta ta yi, idonta a lumshe ta kashe alarm ɗin daga rurin da yake. Miƙa ta yi haɗi da salati, sannan ta miƙe ta zauna tsakiyar gadon. Damtsa idonta ta yi ta buɗe a hankali. Ya Allah, yau ne ranar ƙarshe da kawu ya bani. Allah ka bani, ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Ta buga uban tagumi da hannu biyu. A take mafarkin da ta yi ya shiga dawowa mata a ƙwaƙwalwa. Ganin kanta ta yi zaune kan wani flowering a cikin wani red and white roses garden. Ta buga tagumi kamar yadda ta yi just now. Hawaye ne ke fita daga cikin dark chocolate earbuds ɗin idonta. From nowhere ta ji wani irin fragrance mai bala'in daɗi da ya fi ƙamshi har su roses ɗin da ke wurin. Ƙamshin ta ji yana ƙara kusanto ta. Wani hannu mai taushi ta ji ya sauka akan watery face fuskarta da hawaye ke kwance duk a jikinta aka taɓa. Sai ta ji gaba ɗaya ta kasa yunƙurin ɗaga idanunta da suke a kafe ta ga ko waye ya taɓa ta. Hawayen idanunta aka shiga gogewa a hankali. Wani irin feeling ta tsinci kanta a ciki kamar ana lallashinta ne. Ana gama gogewa ta ji wata irin voice mai sanyi gaske kamar wucewar iska ana cewa, "Your worries will soon come to end." So sai lokacin ta samu kanta da ɗago kanta cikin saurin cike da son ganin kowaye. Unluckily, bayansa kawai ta samu hangowa sanye yake cikin fararen kaya kal. Daidai lokacin ne karar alarm ɗinta ya tashe ta. Dafa kanta ta yi lokacin da ta gama tunano dream ɗinta. "Who was he?" ta faɗa tana zurfafa tunaninta, amma ganin ba ta da wani clue akan waye, miƙewa ta yi a saɓule ta ƙarasa saman akwatinta, ta ɗauki zanin atamfa ta ɗaura kan rigar baccin da ke jikinta. Waje ta fita ta shiga aikin da take yi a kullum. Tana kammala ta shiga toilet ta watsa ruwa haɗe da yin alwala, don lokacin aka yi kiran sallar subahi. Karfe 6 daidai ta yi wa Hajjo sallama ta bar gidan cikin sauri, don haka kada ta makara, duk da ranar gata nan dai ne kawai ba wani kuzari ne a tare da ita ba. At school. Tana isa school ɗin da ta ga ana ta faman decorating ko ina gwanin ban sha'awa. Murmushi ta yi lokacin da ta tuna first speech and prize giving day da ta yi a school ɗin. That is a year back. A year back, tunanin Safara. Bayan ta je office ɗin PC ta amso polo top ɗinta da t-shirt ɗin school mai sakawa duk ranar da aka yi wannan event school ɗin. She was given a task ta yi decorating school hall ɗin kafin a fara gabatar da event ɗin. Flowers ta ɗauko a cikin basket tare da wasu cleaners na school ɗin. Bayan sun kammala decorating ɗin ko ina ya yi kyau, Safara tana daga tsaye riƙe da ƙugunta ta yi introduction ɗin cleaners ɗin da su je su fara ɗauko chairs. Juyawar da za ta yi hango wani side da ke kusa da ƙofa. Flowers ɗin da ke wajen ba su cika sosai ba. Basket ɗin flowers ɗinta ta ajiye ta ɗauka ta hawa yin wani tebul ta shiga ƙara flowers ɗin a wurin. Tebul ɗin da take kai ya fara rawa don ƙafar shi ɗaya ta ƙare, amma Safara ba ta lura da hakan ba. A tsorace ta fara ƙoƙarin sakowa, amma sai mai wata kusa kusa ta riƙe siket ɗinta ta tafi luwu za ta faɗi. Kar carab ta ji ta faɗa hannun wani. Wani irin ƙamshi ne ya doki fuskarta. Fulawa ɗin hannunta suka zubo musu a kai. Wani irin yanayi ta tsinci kanta a ciki. Ajiye ta akai a hankali ba tare da an ce uffan ba. Idanunta na ƙasa. Ɗagowar da za ta yi ta kalli mai taimakon nata sai ta ga wayan ba shi a kusa da ita. Kamar wani aljani sai bayansa kawai ta samu gani lokacin yana ƙoƙarin ɓace mata. Murmushi ta saki lokacin da ta gama tunanin nan, sannan ta nufi hanyar staff room. Staff room ta ƙarasa tana murmusawa. Tunanin da ta yi ya sa zuciyarta ta ɗan daina kunci. Tana shiga ta ga wayan ba kowa a ciki. Da ido ta shiga zagaye entire room ɗin da kallo. Ina suke kuma? Am that late? Ta faɗa tana dudduba agogon hannunta. Tana ƙoƙarin ajiye jakarta akan desk ɗinta ne ta ji muryar Mrs. Macho a bayanta. Safara, you are here ba? Safara ta juya ta kalle sa. "Mr. Macho, where is everyone now?" Mr. Macho ya sosa gashin kansa da ya ji askin balato ne. "All the teachers and students are urgent meeting at the hall." Safara ta ƙarasa gabansa da mamaki kwance a fuskarta. "What happened to know? Aren't we are supposed to be preparing for the event today?" Mr. Macho na ƙoƙarin ɗaukar wani book da ke ajiye saman tebul ɗin shi ya ce, "Yes, who, but the PC suddenly call us for a emergency meeting." Safara ta kaɗa kai kawai tana cewa, "I hope all is well." Ta fice tana mamakin mai ya faru aka kira su meeting ɗin early in the morning. Hall ta nufa direct ta iske gaba ɗaya teachers da student kowa ya hallara, ana zazzauna ana jiran PC. To jama'a, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.